لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da Allah abin bauta. Muna bibiyan sunayen Allah ne tabaraka wa ta'ala, muna fiffito da ma'anoninsu da ababen da sunayen suke nufi, suke wato nunawa, domin awwal shay a farkon al'amari mu san su, bayan mun san su mu san ma'anoninsu, bayan mun san ma'anoninsu kuma mu san yadda za mu mu'amalanci Allah Tabaraka wa ta'ala da wa'innan sunaye nashi. Sa'annan kuma mu san yadda za a yi mu roƙe shi idan mun tashi roƙo da wa'innan sunayen, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da wa'innan sunaye. Sa'annan bugu da ƙari, wato atharin wa'innan sunayen, wato ma'anoninsu, tunda ma'anoni masu kyau, a ga alamunsu a cikin rayuwarmu, wurin mu'amalarmu da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma wurin mu'amalarmu da bayin shi. A yau za mu ɗauko wani sabon suna cikin, ko da ke ba sabo ba ne, za mu ɗauko wani suna cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, Aljabbar. Aljabbar suna ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kaga yana da sifatul jabr, sifa ta ɗori. Aljabbar mai yawan ɗora bayi in sun karye, al'amuransu ya guntsile, ya lalace, ya ragwargwaje, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora su, ya gyara musu rayuwa. Saboda haka ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira kanshi Aljabbar, inda a ƙarshen cikin suratul Hashir, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ambato wa'insu sunaye nashi, sai ce al-mu'minu, al-muhaiminu, al-jabbar, al-mutakabbir. Allah al-jabbar. Me ma'anar al-jabbar? Al-imam al-Asfahani ya faɗi cikin littafin shi al-Mufradat, ya ce al-jabbar sighatu mubalaga min ismil fa'il al-jabir. Siga ce ta mubalaga, wato yawa, wato kambama abu, daga sunan aljabir, wato mai ɗori, aka samo aljabbar. Filin shi jabara yajburu jabran. Ya ce wa aslul jabri islahu shay, gyara abu da tattala shi shine aljabr. Bidarbin min alqahr, amma a ciki akwai ɗan ƙarfi haka, ɗan fin ƙarfi kaɗan. A gyara maka al'amuranka, amma a cikin gyaran akwai ɗan fin ƙarfi haka da ɗan girma haka da ɗan gauni-gauni kaɗan, ba irin al-latif da muka gabatar ba a baya can. Daga sunayen Allah ne. Ya ce wa minhu jabrul azmi, ya ce daga nan aka samu ɗori da wanzamai suke idan mutum ya karye sai an ɗora shi. Kaga ɗorin ai gyara maka hannu za a yi, ko ƙafa da ta karye, ko wata gaba da ta karye, ai gyara maka za a yi. Amma in an bakka a hankali ba za ka yadda a gyara ba. Saboda haka sai an gyara shi, kuma akwai zafi, kuma ƙila sai an samu majiya ƙarfafa Sun danne ka wurin gyaran. Ya ce jabar al'azm, jabar al'azm ko jabar al'azm aslahahu aslaha kasrahu. Lokacin da ƙashi ya karye, idan an yi ɗori sai a ce jabar al'azm. Wa jabar al-faqir aghna. Matalauci yaushe ake ɗora shi? Idan an sa shi ya wadata, Allah ya ba shi wadata, sai a ce jabar al-faqir. Allah tabaraka wa ta'ala ya wadata shi bayan ya ɗanɗana zafin talauci. Allah ya mana maganin talauci. Al-Imam al-Khattabi yana faɗi wurin ma'anan aljabbar, ya ce huwa alladhi jabar al-khalq ala ma arad min amrihi. Shine Allah wanda ya ɗora bayi, ya ɗora su akan abin da ya so a cikin al'amarinsa, wa na'imihi, kuma ya ɗora su akan ni'imansa ko da ba sa so. Wa yuqal, ya ce wasu kuma malaman suna cewa huwa alladhi jabara mafaqir al-khalq, shine ya ɗora ko ya tattoshe wato fuskokin talauci na bayi, fuskoki na talauci. Duk inda talauci zai bullo ma bawa sai Allah ya toshe wurin, sai a ce jabara mafaqirahu. Wato duk wata ƙofa ta talauci Allah tabaraka ta'ala ya tattoshe yayin mutum arziki. Wa kafahum asbabal ma'ash, Allah tabaraka ta'ala sai ya sauƙaƙa musu yadda za a yi su rayu ta hanyar abinci da arziki. Wannan kusan shine ma'anan aljabr a taƙaice. Al-Imam Ibn Qayyim yana cewa wa kadhalika aljabbaru min awsafihi wal jabru fi awsafihi qismani. Aljabbar suna ne na Allah, kuma sifa ce cikin siffofin Allah. Aljabr, a ɗora abu, kamar yadda na gabatar a ƙarƙashin wani suna akwai sifa. Wal jabru fi awsafihi qismani, ya ce kashi biyu ne, bal kashi uku ne ma zai kawo maka. In an ce aljabr a cikin sifofin Allah da sunayen shi kashi uku ne. Jabru da'ifi wa kullu qalbin qad qada da kasratin fal jabru minhu dani. Jabrul kasir, jabru da'ifi, mai rauni idan ya raunana sai a ƙulla shi, a ɗora shi. Allah tabaraka wa ta'ala idan ka shiga cikin rauni sai ya ƙulla ka, ya ɗora ka. Kullu qalbin qad gada da kasratin, da duk wata zuciya da ta karye, zuciyar shi ta karye, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora wannan zuciyan. Fal jabru minhu dani, sai ka ga gyaran al'amarin shi na kusa da shi, a gyara maka al'amuranka. Wannan sifa ce ta farko. والثاني جبر القهر بالعز الذي لا ينبغي لسواه من إنسان. Sa'annan aljabr, daga cikin ma'anan aljabr akwai ɗaukaka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka, ya galabci kowa, ya fi ƙarfin kowa. Aljabbar ya fi ƙarfin kowa, ba wani mutum kuma da ya isa ya siffanta da irin siffan shi. Shi yasa a Hausa wani lokacin an ce aljabbar sai a ce mai girman kai. Kai girman kai a wurinka aibu ne, tawaya ce, na ƙasu ne, amma wurin Allah fa abin yabo ne. Ba wanda ya isa ya kai shi ko ya kusa da shi. Shi ya sama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa girman kai ai sifa ta ce da na siffanta da ita. Duk wanda ya jayayya da ni a cikin sifata, Allah tabaraka ta'ala ce zan karya ƙashin bayan shi, zan karya ƙashin bayan shi. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda a cikin zuciyar shi akwai girman kai daidai da ƙwayan zarra, to ba zai shiga aljanna ba. Ma'anar aljabr na uku, walahu musamman thalithun wa huwa al-ulu falaysa yadni minhu min insani. Yace ma'ana ta uku shine ɗaukakan Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ɗaukaka daga barin bayinsa. Allah tabaraka ta'ala ya ɗaukaka, a sama yake, baya tare da bayin shi, baya cuɗanya da bayin shi. Kamar yadda wa'insu suke cewa Allah yana ko'ina. A'a, Allah yana ko'ina da ilimin shi, Allah yana ko'ina da ganin shi, Allah yana ko'ina ta yadda ba wanda ya isa ya fita daga cikin mulkinsa, amma zatin shi tana sama. Duk lokacin da aka ce sama akwai ɗaukaka a ciki, duk lokacin da aka ce ƙasa akwai ƙasƙanci, kuma ƙasƙanci ba ta kama da Allah ba tabaraka wa ta'ala kwata-kwata. Allah Tabaraka wa ta'ala duk wata ma'ana ta ɗaukaka da girma tashi ce jalla fi ula. Saboda haka wannan shine bayani game da sunan Allah Aljabbar. Na farko, yana taimakon bayi, yana ɗaura su idan sun karye. Arzikinka ya karye, ka roƙi Allah Aljabbar ya ɗora maka arzikinka. Kwatankwacin yadda maɗori ko wanzami ke ɗora wanda ya karye ko ya ji tarkaɗe a ɗora shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala idan wani al'amarinka, wata harkanka ta samu karaya, ta samu tawaya, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke tattaro maka ya ɗora ka. Sa'an nan kuma shi maɗaukaki ne, ba wani mutum da ya isa ya kai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake, maɗaukaki ne jalla fi ula. Sa'an nan kuma sifan shi ta ɗaukaka da girman kai da fin ƙarfi, to shi kaɗai ya cancanta ya siffanta da ita, bai cancanta wani bawa ya siffanta da wannan sifan ba. To kullum ka rinka mu'amala da Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan, ka ji shi ne kaɗai isasshe, shi ne kaɗai ya isa, kuma shi kaɗai ne ya isa ya gyara maka al'amarinka. A lokaci ɗaya kuma ya wajaba gare ka bayin shi, shi kuma bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka rinka ƙoƙari kana gyara musu harkokinsu, ka gyara ma bayin Allah harkokinsu. Mutum ya shiga cikin matsala, ya shiga damuwa, ka gyara mishi, ka fitar da shi gwargwadon yadda za ka iya da taimakon Allah. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu wa arda yana cewa inna akhaka alhaq man kana ma'ak, inna akhaka alhaqqa man kana ma'ak, wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak, wa man idha ribu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Shi inna akhaka alhaqqa man kana ma'ak, dan uwanka na gaske shine wanda zai kasance tare da kai ko da yaushe, tare da kai ba wai da zatin shi kawai ba, tare da kai cikin damuwanka da cikin mu'amalanka da cikin komi naka yana tare da kai. Kana cikin farin ciki yana tare da kai, yana taya ka farin ciki. Kana cikin baƙin ciki yana tare da kai, yana taya ka baƙin ciki. Man yadurru nafsahu liyanfa'ak, wanda idan ka shiga cikin damuwa zai iya cutar da kanka, zai iya cutar da kanshi din kai ka amfana. Kuma idan raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak, shine wanda idan rayuwa ta yi kunci, al'amura suka kwankwatse maka rayuwa, fitinar rayuwa ta kwankwatsa ka, shi kuma zai rarraba kanshi domin kai ya tattaro ka ya gyara maka al'amuranka. Wannan shine mutum, kuma haka ake so. Kuma kamar yadda na faɗi, haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake gyara mabayin shi al'amura. To kai ma ka yi ƙoƙari wannan suna na Allah ya tasiri cikin mu'amalanka hatta da mutane. Kai ma ka ringa ƙoƙari Ba wai kana kwaikwayon Allah ba ne fa, ba wanda ya shi kwaikwayi Allah. Kai ma kai ƙoƙari da izinin Allah ka gyara wa mutane gwargwadon abin da zaka iya gyarawa na cikin damuwansu da halayensu. Wala budda min shakwa ila dhi muru'atin yuwasika aw yuslika aw yatawajja'u. Idan mutum yana da mutunci, ɗayan uku ne zai maka idan ka kawo mishi ƙara cikin abin da ya same ka, ko kuma ka baɗa mishi ko ka bari ya san abin da ya same ka, to ɗayan uku ne. Yuwasik, zai baka abin da kake nema, zai biya maka buƙatar ka gwargwadon ikon shi. Aw yuslik, idan ba shi da shi zai iya gaya maka zance mai daɗi ya lallashe ka. Aw yatawajja'u, idan ba wancan ba wannan zai taya ka bakin ciki. Amma idan ka rasa wannan abin uku a wurin mutum, to wannan ba mutumi ne da ya kamata ka ɗauke shi masoyi ba, wannan ba mutumin kirki ba ne. Za mu dakata a nan, 'yan uwa masu albarka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.